Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode wa Allah, muna yaba masa godiya mai yawan gaske, mai albarka, tsarkakakke kamar yadda Ubangijinmu yake so kuma ya yadda. Ina mai shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, da shi muke neman agajin gaggawa, da shi muke neman taimako. Ina mai shaida ba annabinmu Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzo ne nasa, mai gaskiya ne amintacce, annabin shiriya, annabin rahama, ya zo mana da musulunci, ya kira mu zuwa ga tauhidi, kaɗaita Allah da yin ɗa'a da biyayya ga Allah, ya hane mu ga shirka da haɗa Allah da wani da yi wa shaiɗan da shaiɗanu ɗa'a, ya kira mu zuwa ga dukkan alkhairi da kyawawan ɗabi'u da ayyuka masu kyau. Ya kasance rahama ne ga mutane gaba ɗayansu, wanda da shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa kan al'umman da da suke tarwatse a watse. Sannan Allah da shi ne Allah ya kauda dukkan hasada da gilli da kuma ƙyaman juna a zukata. Babu wanda ya fi wani daraja a wajen Allah sai wanda ya fi tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Inna akramakum indallahi atqakum. Tsira da aminci Allah su tabbata ga wannan annabin namu da albarkatun Allah subhanahu wa ta'ala su tabbata a gare shi da iyalansa da sahabansa da dukkan ma'abuta ilimi da shiriya. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu Juma'a ta yau, Juma'a ta 8 daidai ga watan Shawwal na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki, shekara ta 1447, wanda ta yi daidai da 27 ga watan 3 na shekarar miladiya 2026. Taken huɗubarmu a wannan Juma'a mai albarka shine wasiya wajen aikata kyawawan ayyuka da kuma kula da kyawawan ɗabi'u da halaye da siffantuwa da su. Ya ku uwana masu albarka da daraja da kima, Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da ɗaukaka da buwaya ya ce, lalle Ubangijinku ya yanke hukunci, Ubangijinku ya zartar da cewa kada ku kuskura ku bauta ma kowa sai gare shi, kuma iyaye a kyautata musu matuƙar kyautatawa. Allah yana umurtan bayinsa ne a wannan ayar da cewa su bauta masa shi kaɗai, su tsarkake ibadan a gare shi shi kaɗai, kada su haɗa Allah da wani a cikin bautan da suke yi ta hanyar riya ko neman yabo. Allah Maɗaukakin Sarki mahalicci, wanda mai renonmu da ni'imominsa, shi ne kaɗai ya cancanta bayinsa su bauta masa shi kaɗai. Domin lokacin da ya samar da mu, lokacin da yake baka arziki, lokacin da yake baka lafiya, baya shawartan kowa. Saboda haka ka bauta masa shi kaɗai, kada ka yadda ka karkatar da ibadanka zuwa ga wani Allah. Allah Maɗaukakin Sarki bai samar da halittunsa ba domin su taimaka masa saboda raunin da yake ci kai, ko kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu da yawa domin ya ƙarfafa da mu saboda ƙaranci. Allah ya halicci halitta gaba ɗaya, duk wani ta halitta da ka gani tana mai buƙatuwa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah shi ne mawadaci wanda baya buƙatan komai daga kowa da kowane abu. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Da addinin musuluncin nan, ya ku bayin Allah, da aƙidan musulunci nagartacce na kaɗaita Allah, aƙida ingantacciya da addinin musuluncin nan da yin aiki da haka ne al'amuran duniya suke inganta, zukata suke tsarkaka, kuma rayuwa take daɗi, al'amuran duniya da lahira suke daidaita. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ku kiyaye kawunanku, ku kiyaye gaɓoɓinku daga aikata zur, duk wani ƙarya da yin algussu, Ku ba da amanan da Allah ya ɗora muku, ku cika alkawuran da suke tsakaninku da mahaliccinku da bayin Allah. Lallai alkawari abun tambaya ne a gobe kiyama. Kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar tauhidi da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki ta wajen barin abin da ya hana da aikata abin da ya umarni da shi, yi wa Allah biyayya da ɗa'a da ladabi, su ma amana ce. Musulunci gaba ɗayansa amana ce Allah ya ɗora maka. Ka zo ka ɗauki amanar da kanka, ka ɗauke ta, ka saɓa ta, ka ɗora wa kanka, wanda an bijiro wa sammai da ƙasai da manya-manyan tsaunuka da duwatsun nan da muke gani a kan musuluncin nan su ɗauke shi, suka ƙi ɗauka. Kai ɗan adam ka zo ka ɗauki wannan amanar, ka furta kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka yi wa Allah alkawarin za ka tsaye da salloli biyar, ka yi wa Allah alkawarin za ka ba da zakka, ka yi wa Allah alkawarin cewa za ka yi azumi wata Ramadana, ka yi wa Allah alkawarin cewa za ka yi aikin haji idan Allah ya baka iko. Waɗannan su ne rukunan musulunci guda biyar wanda ka ɗaukan makanka amanansu, su yasa aka raɗa maka suna musulmi. Ka ɗauke su, ya ‘yan uwana musulmi. Yau gashi nan kana zaluntan kanka saboda rashin cika wannan alkawarin, kana zaluntan waninka tsakaninka da mu'amalarka da mutane. Duk abin da aka nema a gare ka, gashi nan kana zaluntan kanka wajen saba alkawuran nan. Ka mance da abin da ake nufi ake nema daga gare ka. Duniya ta ƙwace ka, ta fisge ka, ta shagaltar da kai. Amma idan ka yi wa Allah Maɗaukakin Sarki ɗa'a da biyayya da ladabi, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sau da ƙafa a sunnarsa, ka yi imani da Allah, ka yi aiki da shari'ar Allah, ka aikata alkhairi, to Allah zai taimaka maka ya shiryar da kai zuwa ga tafarkin tsira, zuwa ga rabauta a nan duniya da gobe kiyama. Ya ‘yan uwana musulmi mai albarka, ɗan uwana, ka ba da amana, ka sadar da amanar da Allah ya ɗora maka na tsakaninka da Allah, tsakaninka da mutane, tsakaninka da iyayenka, tsakaninka da ‘yan uwanka na jini, tsakaninka da al'umma da halittun Allah, tsakaninka da ƙasarka da shugabanninka. Ka ba da amanar duk wanda Allah ya ce ka ba da amana zuwa gare shi, ka ba da ita cikakkiya kammalalliya, kada ka yi ƙwauro, kada ka rage. Kamar yadda Allah ya haramta kada a tawaye maka mudu, a riƙa cika maka mudu in ka zo awu. Allah ya yi alƙawari zai ƙona wanda yake tawaye maka mudu ko ma'auni. To haka Allah zai kama ka idan kana tawaye amanar wani da Allah ya ce ka isar masa. Ka isar da ita kamar yadda aka umurce ka tsakaninka da Allah. Kana tsarkake addini ga Allah shi kaɗai yayin ibadarka. Ka yi wa iyayenka biyayya, ka sada zumuncin ‘yan uwanka, ko da su sun yanke wannan zumuncin. Mai sada zumunci shi ne wanda idan aka yanke masa yake sadawa, bai damuwa. Iyayenka, ka yi musu biyayya, ka sauke haƙƙinsu da Allah ya ɗora a wuyanka ta hanyar girmama su da daraja su da ƙimanta su da kuma sadar da dukkan alkhairi zuwa gare su da tunkuɗe dukkan wani sharri daga gare su da ƙunci. Ka zamanto mai tawalu'u, mai sunkuyar da kai, mai tausayi, mai ƙasa-ƙasa da murya, kuma ka riƙa tuna lokacin da kake yaro, yanda suka tarbiyyantar da kai, suka yi haƙuri da kai, suka yi juriya har ka girma ka zamanto abin da ka zamo. Wani ya ci bashi domin ya ga lallai rayuwarka ta yi kyau, wani ya sai da kadarorinsa domin kai, wani ya karɓi basussuka, wani ya sai da gidan shi ya koma na haya saboda rayuwarka ta yi kyau lokacin da kake ƙarami. Yanzu ka girma, ka tuna baya, kada ka mance, ka tuna irin soyayya da ƙaunan da suka nuna maka a lokacin da baka sani ba. Ya zamanto addu'arka gare su, Rabbirhamhuma kama rabbayani saghira.
Ya kai ɗan uwana musulmi mai albarka da daraja da kima, ka bi tafarkin mumunai, ka bi tafarki na musulmai, mutanen kirki, ka yi rayuwa irin tasu, ka guji abun da suke gudu, domin yawanci waɗanda suka ɗauki amanar Allah, suka yi dakon amanar Allah, sun zo sun ci amanar, sun ha'ince ta, ba su ba da haƙƙinta ba kamar yadda ya dace. Sun tozartar da addini, sun tozartar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala, sun kama hanyar saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala, sun bijirewa gaskiya, sun bijirewa umarnin Ubangijinsu, sun bar farillai da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu, salloli biyar a kan lokacinsu a masallatai da neman ilimin ibada, kowace ibada ya ake yinta, ilimin Alƙur'ani, ilimin yadda ake sallah, ilimin yadda ake haji, galiban sun tozartar, wanda kuma abin da ya kawo su wannan duniya ita ce bauta ma Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wasu sun yi sakaci da dukkan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su domin shi, sun yi sakaci da abin da Allah ya ɗora musu, suna sakaci wajen biyayya da ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba su kiyaye wannan amanar cikakkiya ba a lokutanta, a inda aka ce a yi su. Wanda ya kasance irin wannan rayuwan yake yi, irin wannan mu'amalan yake wa Ubangijinsa, shin ana kiran shi mai sauke amanar Allah? A'a, ga haram ana aikata shi, ana zubar da jini, ana halaka dukiyoyi, ana cin mutuncin al'umma, babu mai kwaɓa, babu mai faɗa, babu mai fitowa ya nuna bai dace ba, babu wani hani na imani da zai hana mutum aikata wannan. Wani yana jira wai sai an zo an hana shi ya daina aikata. Wani imanin shi baya hana shi ɓarna, wai sai an turo masa ɗan sanda. Wani imanin shi da tsoron shi ga Allah baya hana shi aikata abubuwa munana, wai sai ya ga ɗan sanda zai bari, ko ya ga jami'in tsaro zai bari. Za ka ga wani yana bin fisge-fisge na zuciyarsa da soye-soyen zuciyarsa, yana bin shubuhohi, yana bin tafarkin Shaiɗan, ba sa bin tafarkin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa bin sunnarsa, ba sa bin tsarin rayuwansa, wanda shi ne kaɗai Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana cewa in ka bi sunnarsa, ka bi tafarkinsa, ka yi koyi da shi, ka bi rayuwansa, ka tsira, ka tsira, ka kuɓuta. Wa in tuti'uhu tahtadu, wa ma 'alar rasuli illa al-balagul mubin. Fa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih, walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuh lattaba'tumu ash-shaytana illa qalila. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne kaɗai wanda Allah ya ce, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman arada, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira." Lai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne tilo wanda abun buga misali wajen koyi da shi ga wanda yake son lahiransa ta yi kyau kuma ya ambaci Allah da yawa. Ku bi koyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku samu alkhairi. Ku koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wajen gyara, ku yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen aiki da musuluncin nan. Ku yi riko da addinin musuluncin nan, ku yi riko da musuluncin nan, shi ne kaɗai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa mana. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Amma ya ’yan uwana musulmi, yawaita magana babu aiki, yawaita magana babu aiki, da yawaita kalman shahada ba tare da aiki da abun da kalman ta ƙunsa ba, wannan baya amfanan mutum. Wannan Baya kuɓutar da mu da mutum. Addinin Musulunci magana ce da ake furtawa da harce, sai imani na zuciya, sai aiki da gaɓoɓi. Abinda ke saɓanin haka kuwa to jahilci ne. Allah ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wannan musulunci shine kaɗai hanya miƙaƙƙe, in ji Allah. Fattabi'uhu, ku bi musuluncin nan, ku bi abin da Ƙur'ani ya zo da shi, ku bi abin da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta zo da shi. Kada ku yadda ku bi wani shirya wanda ba musulunci ba, zai tarwatsa ku ya kekkece ku daga barin tafarkin Allah madaidaici. Da wannan ne Allah yake muku wasiya domin ku ƙara tsoron shi. Ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da ƙima, kada ku yadda ku riƙa koyi, ku riƙa ɗauko addininku, ku riƙa bin wani mutum, kuna koyo addininku daga gare shi, sai wanda kuka yarda da amanansa, kuka yarda da iliminsa na littafin Allah da sunnan manzon Allah, kuka yarda da gaskiyansa da ikhlasinsa, kuka yadda da basiransa a wajen sanin musulunci. Akwai ƙungiyoyi, akwai waɗansu mutane wanda suke ɓatattu ne masu sa tafarkin addinin musulunci, suna kiran mutane, suna fincikansu, suna jefa su a cikin wuta, suna kira zuwa ga ɓata, suna rikitar da al'umma saboda daɗaɗan maganganunsu da kuma irin tufafin da suke sawa, tufafin masu tsoron Allah. Suna rikitar da mutane, su cakuɗa tsakanin gaskiya da ɓata, su ɓadda mutane, su rikitar da mutane. Ku kiyaye irin waɗannan mutanen, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi imani da Ubangijinku, ku bauta masa shi kaɗai, ku tsarkake ibadarku zuwa gare shi, ku yi imani da manzonku Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku bi sunnansa, ku yi masa ɗa'a da biyayya da ladabi. Allah ya ce ka ga musu ya Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Idan har kuna son Allah da gaske, kuna son tsira, to ku bi ni, ni ne jagoran da zan nuna muku tafarki. Domin idan ka zo gari baka san gidan mutum ba, baka san masauki ba, dole ka tambayi wani. Wanda za ka tambaya nan dole ya wuce gaba kana bin shi har ya kai ka inda kake so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine jagora mai wucewa gaba, mu bi shi ya kai mu har aljanna, ya kai mu tudun na tsira, ya kai mu har gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Shine kaɗai Allah ya ce idan muka bi shi mun tsira, idan muka bi shi mun kuɓuta. Ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da kima, kwanan nan muka fita daga Ramadana, kwanan nan muka je sallan Idi, kwanan nan muka fita daga cikin watan alkhairi. Yau muna kwana 8 daidai da barin watan Ramadana. Wannan wasiya ce da ce lalle kowa ya ɗore, ya ɗore da ayyuka, ya ƙara, ya ƙara, ya ninninka, kowa ya tashi, aljannan nan sai an miƙe mata. Kar mutum ya ce Ramadana ya wuce, watan ibada, watan imani, watan tsoron Allah, watan nesantan saɓo, watan riƙon amana, wa amalan, a ga ayyukanka, ayyukanka duk wanda ya gansu zai tabbatar da wannan musulmi ne kuma aiki ne na musulmi. Wannan musuluncin da muke gani shine Allah ya yarda mana shi, wa raditu lakumul islam dina, inna dina inda Allahil islam. Ubangijinmu ne ya zaɓan mana musulunci, ya yarda mana da shi, ya kammala shi, ya cika shi. Duk wata ni'ima tana cikin addinin musulunci nan. Babu wani abin da musulmi wai ba zai same shi a musulunci ba sai ya aro daga waje. Babu wata ɗabi'a ta kyakkyawa da za ka rasa a musulunci nan wai sai ka samo ta daga waje. Musulunci nan shine rayuwa ta ƙololuwa a nan duniya, shine rayuwa ta ƙololuwa a gobe ƙiyama.
Idan har ka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halittu, shine fiyayyen halitta sama da kowa, shine shugaban manzanni, cikamakin annabawa da babu wani makhluki da ya kai shi daraja, to lallai musuluncin da ya zo da shi babu wani addini da ya zo da shi da yake sama da shi, babu shi. Babu wata ɗabi'a da take sama da abin da musulunci ya zo mana da shi. Saboda haka ka yi riko da musuluncin nan ka tsira. Musuluncin nan ya kammala, ya cika, baya buƙatan ƙarin komai daga kowa, ko ya yake. Allah ya ce al-yawma, yau ɗin nan. Allah ya saukar wa annabi da ayan nan tun suna raye a Arfa. Ya ce yau ɗin nan akmaltu lakum dinakum, na kammala muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, na cikita muku duk wata ni'ima da kuke nema, duk wani jin daɗi da kuke nema, na cikita muku shi, in ji Allah. Na yarda muku kuma rayuwanku ya zamanto al'islama dinan, kan addinin musulunci. Addinin musulunci ya zamanto shine tafarkin rayuwanku. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu masu riƙo da wannan addini. Duk wanda ya je kiyama, ya ‘yan uwana musulmi, ya ga an nesanta shi daga wutan jahannama, an sanya shi a cikin aljanna, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza, lalle ya rabauta. Faqad faza, lalle ya rabauta. Faqad faza, lalle ya rabauta, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda kaga an nesanta shi daga wuta ya shiga aljanna, inji Allah, to lalle ya riko da addinin musulunci dan a magance, a imanance, kuma a aikace. Musuluncin nan shine rabauta, shine rabauta da aljanna, shine kuɓuta daga wutan jahannama. Duk wanda ka gan shi aljanna, babu shakka ya bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya bi tafarkin manzon tsira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ‘yan uwana musulmi, alƙawuran da aka ɗauka tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala, da muka tsorace shi, muka ƙulla alƙawura a watan Ramadana, akwai wanda yi wa Allah alƙawari cewa ya bar kaza da kaza da kaza da kaza marasa kyau. Na imani kuma ya yi tsayuwan daka a Ramadana, ya roƙi Allah ya taimaka masa, ya roƙi Allah ya saita shi, ya roƙi Allah subhanahu ta'ala ya ƙarfafe shi. Waɗannan alƙawuran, ya ‘yan uwana musulmi, kada bayan Ramadana ɗin nan a zo a warware wannan alƙawari. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaikum kafila. Kada ku warware alƙawuran da kuka yi tsakaninku da Allah a cikin watan Ramadana ɗin nan, bayan kun ƙarfafa alƙawuran, kun yi yarjejeniya, kun ƙarfafa su tsakaninku da Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai alƙawari abun tambaya ne a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka yi bayani a juma'an da ta wuce cewa waɗansu cikin ‘yan kwanaki 8 ɗin nan da aka gama idin nan fa suna kabari, waɗansu an kai su, waɗansu an kai su jiya. Mutane suna nan suna tafiya, kana zaune ka ji kwatsam gari ya kaure da yaƙi. Duba irin rayuwar da ake a Gabas ta Tsakiya a yanzu, kwatsam kawai mutum bai san ina zai tasamma ba, bai san me zai ci ba, bai san ina zai kwana ba, bai san ina zai fake ba, bai sani ba kwata-kwata. Farauta ake a ga an kashe ran ɗan adam a wannan wajen. Duk wani abun da zai kawo ci gaba na rayuwar ɗan adam, gurɓata shi ake yi, lalata shi ake yi, jefa nakiyoyi ake yi a kai. Mutum bai san, ba su wayi, ba su taɓa tunanin abin da ke faruwa zai samu zai faru ba. Kuma wannan al'amarin, kamar yadda muka sani, a cikin Ramadana kafirai suka kai wannan harin saboda a shagaltar da al'umman musulmi, a shagaltar da su daga barin Alkur'ani. Kowa yana riƙe da waya, kowa yana riƙe da abin nan, ya ga bom nawa aka jefa, mutum nawa aka kashe, gini nawa aka rushe. Duk wani abin da kafiran nan za su yi, za su yi shi a wata rana mai muhimmanci ƙwarai da gaske, rana mai muhimmanci ƙwarai da gaske.
Kamar yadda suka rataye Saddam Hussein, Allah ji kanshi da rahama, ranan Idi, idin babban sallah idan ba zan manta ba. Duk wani abu na kwanaki na farin ciki masu kawo natsuwa da kwanciyar hankali da koma zuwa ga Allah, to su ne ake zaɓa a cusawa al'umman musulmi baƙin ciki. Wanda aka kai musu farmaki a watan Ramadana, gaya mun yaushe za su zauna su yi tahajjudi, yaushe za su zauna su saurari Alƙur'ani, yaushe za su zauna su yi tarawihi, yaushe za su zauna su yi itikafi? Shi ma wanda ba abun bai shafe shi ma kullum hankalin shi yana can. To muna roƙon Allah subhanahu ta'ala an yal'ana al-kafarata wal kafirin wa an yal'ana al-mushrikina wa ahla shirki jami'an. Allah ya sanya musu baƙin ciki su ma a lokutan farin cikinsu. ‘Yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ku kiyaye salloli guda biyar. Salloli guda biyar ɗin nan na farilla ba a ɗauke ma kowa su ba. An ɗauke wa mutum azumi idan ba zai iya ba ya ciyar. Akwai lokacin ciyarwan ma da azumin ma an ɗauke wa ɗan adam. Mutum an aikin haji, Allah ya ce sai ga wanda na bawa iko. Sannan zakka sai ga wanda na bawa iko. Amma sallah ko mutum yana kwance ne sai ya yi ta, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ku kiyaye waɗannan sallolin. Salloli haske ne a gobe kiyama. Salloli su ne ginshiki na addinin musulunci. Salloli na farilla, Allah yana neman raka'a 17 na wajibi na farilla daga gare ka a yini da darensa. Ku yi sallolin nan kuna masu imani da su, kuna masu yadda da su, cikin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ku daina tunanin abun duniya lokacin da kuka kabbarta sallah a gaban Allah. Ku yi su a lokutansu da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mafruḍa." Lalle salloli Allah ya wajabta su ne a lokutan da shi Allah ɗin ya tsara, ba wanda ka tsara ba. Idan ka saba lokutan Allah ba tare da wata hujja ta shari'a ba, to Allah ya ce, "Fawailul lil musallin, alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un." Azaba na bala'i da narko ya tabbata ga masu sallah. Wani iri ya Allah? Alladhina hum an salatihim sahun, wanda ba sa sallah akan lokutansu, sai lokacin da suka ga dama. Ku yi sallolin nan, akwai ɗakunan da Allah ya gina musu, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu, yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulub wal absar. Allah ya gina inda za a riƙa aiwatar da sallolin nan, su ne masallatai. Ku riƙa tsaye da sallolin nan jumu'atan, sallolin juma'a na mako-mako, su ma akwai masallatansu, wa jama'atan, masallatai na khamsu salawat, su ma a je a aiwatar. Ku ba da zakkan dukiyoyinku a bisa tsarin da Allah ya tsara, a bisa kyakkyawan tsari. Ka ba da zakkan dukiyanka kana mai sakakkiyar fuska, kana mai jin daɗi. Za ka ɗauki wani kaso daga abin da Allah ya azurta ka da shi, ka miƙa wa mabuƙaci. Ka ba da ita kana mai jin daɗi ba tare da jin ka takura ko ƙaiƙayi a zuciyanka ba. Ku ba da ita kuma ga waɗanda Allah ya ce a bawa. Allah ya kawo su kashi takwas ne, su ne suka fi cancanta. Zakka tana tsarkake zukata, zakka tana tsarkake dukiya, zakka tana kare dukiya daga lalacewa da halaka da bala'i. Ku ba da dukiyoyin nan da wanda su ne Allah ya ɗaukaka ku sama da ɗan uwanku musulmi. Da Allah ya ga dama sai ya yi mai bayarwan gobe shine mai karɓa, mai karɓan a yau shine mai bayarwa a gobe. Ka ji daɗi, ka gode wa Allah da ya sa kai ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa ka ba ma waɗansu. Duk abin da ka mallaka, kashi 1 ne cikin 40 Allah ya ce ka cire, ka je ka yi kashi 39 ɗin nan, ka yi yanda kake son, in ji Allah. Amma ka cire kashi 1 cikin 40 kuma daga shekara sai shekara. Ku ba wa ‘yan uwanku musulmi, Akwai mabukata, akwai mabukata. Zakka tana gyara al'umma, zakka tana ceton mutane wanda suke dab da faɗawa tasku, dab su faɗa wulaƙanci, dab su faɗa a ci mutuncinsu. Ku ba da zakkan nan, tana ceto, tana taimako, kuma ana neman ta daga wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bawa matsayi. Zakka ɗin nan kusa bayan zakka, ku sadar da alkhairi, ku riƙa sadaka, ku riƙa taimakon jama'a, a riƙa taimakon al'umma. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan aikin alkhairi da tsoron Allah da kuma ayyuka na alkhairi, a yi taimakekeniya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ku riƙa sadar da alkhairi ga mutane. Ya ku ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ku kare kawunanku, kada ku yadda ku jefa kanku cikin halaka. Mutum ya san kaza wuta zai kai shi, kaza yana gayyato fushin Allah, aiki iri kaza yana gayyato musiba. Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Wala tulqu bi aidikum ila tahluka." Kada ku yadda ku jefa kanku ga halaka ta nan duniya ko halakan gobe kiyama. Ku kare gaɓoɓinku, kada ku yadda ku aikata saɓo da gaɓoɓin nan. Akwai ran da Allah zai toshe baki, dukkan gaɓoɓinka su yi magana, su ba da shaida akan abin da ka aikata. Hannaye za su yi magana, ƙafafuwa za su yi magana, fatan jikinka zai yi magana ya ba da shaida a kanka. To ku kiyaye harcenku daga ƙazafi ma wani, yin shahadatu zur, ku kare harasanku daga yin alfasha da cin zarafin wani. Ku tsaya a inda Allah ya iyakance muku, kada ku wuce iyakokin Allah. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Wanda yake keta iyakokin Allah, to ya zalunci kansa. Iyakokin Allah kuma su ne duk wani abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. Wa inna himallahi maharimuhu. Duk iyakokin Allah shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. A daina keta iyakokin Allah. Ku ba da amana, ku cika alkawari. Lallai alkawari abun tambaya ne. Wa aufu bil ahdi, innal ahda kana mas'ula. Ku kaɗaita Ubangijinku subhanahu wa ta'ala, ku yi masa ɗa'a, ku yi masa biyayya, ku yi masa ladabi. Wata biyayya da ɗa'an da za ka yi, sai ka ga ita ce ta ƙarshe a rayuwanka. Daga nan sai Allah ya ɗauke rayuwanka, ka samu husnul khatima. Duk waɗannan ana kiransu amana. Ku yi aiki da musuluncin nan cikakke. Ya ayyuhal ladhina amanu udkhulu, ya ayyuhal ladhina amanu udkhulu fi silmi kafatan wa la tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ku shiga cikin musuluncin nan gaba ɗayansa. Kada mutum ya zaɓi wani shashi da ya masa ya ce shi zai yi, ya jefar da wani shashi. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'din fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil adhab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. A yi musuluncin nan gaba ɗayansu, kar a zaɓa. Allah Maɗaukakin Sarki da wannan ne ya tsine wa Yahudawa, ya tsine musu saboda duk abin da Allah ya yi umarni a yi shi, to za su zaɓi abin da ya musu su yi, abin da bai musu ba su ƙi. To yin musulunci cikakke ɗin nan shine amanar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mu, ya ɗora mana, ya ɗora maka, ya ɗora musu gaba ɗaya. Idan aka yi haka, an ba da amana cikakkiya. Ya Allah, muna roƙonka bi asma'ikal husna wa sifatikal ula. Allahumma taqabbal minna saliha a'malina. Allah ka karɓa mana mafi kyawun ayyukanmu. Warzuqna al-ikhlasa, ka azurta mu da yi domin kai. Wa taqabbal taubatana. Allah ka karɓi tubanmu. Waghsil haubatana wa ajib da'awatana wahdi qulubana wa saddid alsinatana waslul sakhimana waslul sakhima qulubina. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفثته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا غائبا إلا رددته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته، ولا داعيا إلى هداك يا رب العالمين إلا وفقته. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين أرحم الراحمين. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، عليك توكلنا وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء ولم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله. نعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن شر الشيطان وشركه ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربنا على صراط مستقيم. اللهم بارك لنا في دولتنا نيجيريا، اللهم بارك لنا في نيجيريا، اللهم بارك في هذه الدولة يا رب العالمين. اللهم اهدي أمراءنا وحكامنا وولاة أمورنا، اللهم ارزقهم بطانة صالحة التي تأمرهم بالمعروف وتنهاهم عن المنكر يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا الغلاء، اللهم ارفع عنا المصيبة والفتن يا رب العالمين. اللهم إذا أردت عبادك بفتنة فردنا إليك تائبين تائبين يا رب العالمين، سالمين غانمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا.